Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ki na farko ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Da ƙanina nake kwanciya kashi na ɗaya. Sunana Hafsat. Yayin da na taso cikin gata da kulawa. Wata kyakkyawar yarinya ce take zaune yayin da take bada wani takaitaccen labarinta ga wani kyakkyawan saurayi wanda ya zuba mata idanu yana kallo yayin da ya yi tagumi. Na taso cikin gata da kulawa a hannun iyayena. Daga baya sai na koma gurin kawuna wanda nake zaune a can. Ni yarinya ce budurwa 'yar kimanin shekara 18. Gani fara ce kyakkyawa, sannan duk wanda ya gani sai ya ji na burge sa. Kwatsam muna zaune ran nan. To shi kawun nawa yana da wani ɗa wanda ake kiransa Khalid. Khalid yaro ne ɗan kimanin shekara 15. In taƙaice muku dai sai in ce muku na fisa. Saboda na ba shi aƙalla ne shekara 3. Khalid ya kasance yaro ne kyakkyawa wanda kowa zai so ya kalle shi saboda haɗuwarsa. Sai dai kuma yana da matsala guda, shine sha'awa. Tun yana yaro ƙarami yake da matsananciyar sha'awa wadda shi kanshi bai san wata iri ba ce ba. So yana azumi, yana abubuwa dai abun ya gagara. Kwatsam sai na zo gidan, kasancewar iyayena sun rasu, sai kawuna ya ɗauko ni da zummar zai riƙe ni. Na ci gaba da karatu na kasancewar na shiga higher institution wanda nake Helis. Ina karatu sosai matuƙa ta yadda kowa ya gani sai ya yaba. Gashi kuma ina da kai, ina da basira, ina da ƙoƙari, sannan kuma ina da kyawu da nake jan hankalin mutane. A makarantar na yi popular sosai saboda na iya surutu, gani da hankali da tarbiyya da nutsuwa da kamun kai. Khalid makarantar mu kusan ɗaya ne, saboda sai an wuce makarantar su kana za a je makarantar mu. Idan za mu tafi mukan tafi tare, yayin da in muka zo za a ɗauko mu a mota yakan zuba idanu yana ta kallo na. Yana ta kallo na. In ce, "A Khalid, lafiya kake ta kallo na haka?" Sai ya ce, "Kawai na ga kin yi kyau ne." Ashe shi abu ne a cikin ransa. A koda yaushe abin da yake faruwa kenan. Idan muna tafiya haka ko kuma sai ka zo muna fira haka ya ringa cewa, "A Hafsat, ya ne? Ya ake ciki?" Yana min magana irin kamar ta kawai dai ga nan. To ran nan dai kawai muna tafiya a mota kwatsam sai na ji ya ce, "Hafsat." Sai ya ɗan matso kusa da ni ya zauna kaf da ni ya ce, "Kin san me zan gaya miki? Kina da kyau. Gashi fatar jikinki lamish, kai abin da ya gwanin burgewa." Ya ƙara matsawa, tsoro ya kama ni. Kasancewar direban ya ajiye mu ne, ya je ya yi fitsari, kasancewar fitsari ya kama sa yayin da muka taso daga makaranta. Dama sai an ɗauko ni sai a biya a ɗauko sa. Idan aka ɗauko sa kuma sai mu wuce gida, tunda dama gidanmu ɗaya, tunda ina gidansu ne, tunda ni kawuna ne shi kuma mahaifinsa ne a gidan. To yana da ƙanwa mai suna Zainab, ni kuma kun gani ɗaya ce, su kuma su biyu ne a gidansu. Yana matsowa, yana matsowa sai ya ce, "Hafsat, akwai abin da zan gaya miki.